حسن يا ربي ظني، حسن ظني، حسن ظني.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wato ba mu gushe ba, kuna kallon wannan gidan TV na Africa TV 4, wato sashen Hausa kenan, a ci gaba da tattaunawar mu akan cutar hawan jini tare da Dr. Abubakar Muhammad Abdullah. Dakta, barkanmu da dawowa.
Ba barkan ku dai.
Wato a ci gaba da tattaunawar mu, kamar yadda kai bayani cewa wannan cuta tana faruwa ne daga zuciya, sannan kuma tana da tasiri a sauran wato jikin mutane, sassan jiki kamar ƙwaƙwalwa, kamar ita zuciyar kanta da kuma ƙoda wato da sauransu. So yanzu masu kallon mu za su ɗan so ɗan ƙaramin bayani akan wato yadda wannan cuta take tasiri, musamman ma a wannan wato sassa da muka faɗa, wanda mafi yawanci a asibitoci shine za ga an kawo mutane wato suna da wannan matsala, fama da wannan matsala.
Na'am, kamar yadda muka yi bayani baya, ce daga cikin abubuwan da ke kawo ta yawancin mai kitse.
Eh. Na'am.
To kaga wannan kitse ɗin, kitse na da wani abu ɗaya, abu ne da ba shi da amfani sosai a jikin ɗan adam.
Eh. Na'am. Na'am.
Kuma sannan jiki tana sana'ata
Eh. Wato jiki yana iya haɗa wato irin wannan kitsen.
kitsen kanshi. To yayin da kitsen nan yayi yawa, sai ya je ya yi mai tara magudanan jini.
Eh.
To yayin da ya tara magudanan jini, kaga menene magudanan jinin
Wato za ta ɗan matse sosai.
zai matsu. To yayin da magudanan jinin ne ya matse, to sai ya kasance ya jima menene magudanan jinin ciwo.
Sosai.
To yayin da ya ji wannan ciwo, to akwai menene wasu sinadarai a cikin jijiyoyin magudanan jini.
Eh.
To wannan sinadarai wanda ake kira platelet, to kuma kamar yadda muka sani magudanan jini akwai magudanan jini fari da ja da suke tafiya ciki da wayansu abubuwa.
Eh. Eh.
To kaga za su zo tun suna nan suna taru, suna taruwa, taruwa, taruwa har su zo su rufe.
Okay. Wato su wannan abin da ke bi ta cikin wannan magudanar jini, wato cell cell kenan da muke kiransu, wato su ne za su zo su taru saboda an kaga an hana su wucewa ko kuma an rage musu wucewa, kaga za su taru kenan.
Eh. Wucewa kenan. Na'am. Na'am. To kaga in suka taru yanzu sai su mai kulle wannan magudanan jinin.
Ikon. Eh.
To kaga jini ba zai je zuwa ga zuciya ba in daga waje yake zuwa.
Eh.
To wannan ɓangaren da na'am kaga ba maganan fita kenan.
In kuma mai fita ne shi ma za a tare shi. Na'am.
Ka gani? To wannan ɓangaren da jini zai je gare shi da bai samu ya je ba, gurin sai ya mutu.
Allah sarki.
Wanda muke kiran shi ischemia.
Ischemia. Wato idan an tare jini bai iya shiga ba, to wato da ke dama ita gaba ɗaya sassan jiki ya dogara ga jini ne don ya rayu.
Na'am.
To kuma an tare, kaga zai mutu kenan.
Na'am. To kaga daga zuciya da sauran sassan jiki da jinin zai tafi da bai tafi ba, sai a samu menene mutuwan guraren. Khasatan za a fara daga zuciya. To kaga ɗaya kenan.
Eh.
To in aka ce zuciya ya mutu, to sannan kuma me jinin da ke ciki zuciya zai ta ƙoƙari ya ga ya buga da ƙarfi saboda ya tura jinin. To kuma jinin ma ba zai fita ba.
Fitar da shi. Allah sarki.
To ga abu nan matacce sannan kuma ana buga shi da ƙarfi.
Wato an ƙara mai aiki kenan.
To kaga an ƙara mai aiki kenan. To daga wajen sai kaga an samu faɗuwan zuciya wanda ake ce heart failure.
Allah sarki. Allah sarki. Wato sai ga mutum a zuciyar shi ta buga take ya faɗi.
Ta buga ya faɗi. To ka gane ko?
Ikon Allah.
To ɗaya kenan.
Eh.
Na biyu kuma kamar yadda muka faɗa, zuciya tana tura wannan jinin zuwa sasannin jiki.
Eh.
Cikinta daga cikinsu akwai ƙwaƙwalwa. To kaga yanzu ƙila wannan kitse zai je mai rufe wani jijiya a cikin ƙwaƙwalwa.
Na'am. Wato wannan da ya rufe, misali irin zai wato da ke zai iya rufewa a kowace magudanar jini. Wannan ɗan gudan jinin tare da wasu kitse ɗin nan, wato zai iya, kana nufin zai iya ɓallewa kenan, ya yawo a cikin.
Kowane magudanan jini. Zai iya ɓallewa. To in ya ɓalle sai ya yawo a jiki. To wannan ɓallewan shine da turanci suke ce mai embolism.
Na'am. Embolism.
To kaga in ya ɓalle sai je tara wani magudanan jini a cikin ƙwaƙwalwa.
Na'am. A cikin ƙwaƙwalwa.
To kaga in ya tare, jini ba zai kai ga sauran sasanin ƙwaƙwalwa ba.
Eh, wanda wannan magudanar jini take kai jini gare su.
Kai jini gare su. To kaga in jini bai zuba sai gurin ma ya mutu.
Gurin zai mutu kam tabbas.
To shine aka ga mutum yana nan sai ya samu an ce mutum ya shanye ɓangaren jikin shi, ya shanye domin me?
Ya shanye. Wato na'am, wannan sassan da jiki wanda ƙwaƙwalwa ke kulawa da shi, nan gurin ta mutu.
Na'am.
To kaga sai iya gurin ya shanye kenan.
To kaga iya gurin sai ya shanye saboda shi ƙwaƙwalwa duka abubuwan da ɗan adam ke yi daga ƙwaƙwalwa yake zuwa.
Allah sarki. Eh.
To kaga in ya je samu gurin Gurin da mai ke mai kula da magana da gani da wasu abubuwa, sai ga an ce ai mutumin nan bakin shi ya juya, ko kuma maganan shi ya canza, ko kuma baya gani, ko kuma ya kasa riƙe fitsari.
Sosai. Allah sarki. Allah sarki. Ko kuma jiki ya shanye irin.
To ko kuma jikin gabaki ɗaya ya shanye, ko kuma ɓangaren jikin ya shanye, ko ɓangaren ƙafa ya shanye, ko ɓangaren hannu ya shanye.
Ya shanye. To, ikon Allah.
To kaga wannan kina sai kake ga masu hawan jini da ya daɗe ba sa zuwa asibiti kuma ba sa lura da shi, sai kaga ƙarshe wannan ya faru da su.
Asibiti. Eh, na'am.
To zai iya kasance wannan menene gudan jini da suka taru da kuma wannan kitsen zai iya je ya mai kulle jijiyan da jini ke kai, zuciya ke kai jini ga ido.
Eh. Ido, na'am.
To sai ka ga daga nan sai a ce mutum ya samu makanta.
Ya kawo matsala.
Ko kuma a'a da ya ko kuma mai saboda bugawa na zuciya yake da ƙarfi, ko kuma jijiyan sai ka ga mai ta tsinke,
Wato shi magudanar jini sai ya fashe.
sai ya fashe.
A maimakon ya toshe, wataran zai iya fashewa.
Wani lokaci a maimakon ya toshe sai ya fashe. To ko cikin ƙwaƙwalwa wataran zai iya fashewa.
Eh. Shi wato shi ake kira jini ya fantsama cikin ƙwaƙwalwa.
Eh, sai ga an ce jini ya fantsama cikin ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ikon Allah.
Sai ka ga mutum ya waye gari bai san ina yake ba, baya gani, ko kuma ya kasa tafiya, duka jikinsa mai sun shanye.
Eh. Allah sarki. Allah sarki. Kai, to lallai wannan bayani ne mai matuƙar muhimmanci, da fatan masu kallon mu wato suna mutaba'a, suna wato bin bayan wannan ilimi da ake bayarwa saboda neman ƙarin bayani. To dakta, ba mu gushe ba dai muna cikin bayani akan wannan matsala ta cutar hawan jini.
Na'am.
To amma za ka ga a kasancewar hawan jini kusan kowace cuta za ka ga muna da ɗan alamu ya ake a gane. To ban sani ba ko hawan jini ma tana da wasu alamu haka wanda da mutum zai iya in ya ji su zai fara zargin cewa yana da hawan jini, kaga sai maza ya samu likita kafin ya zo ya makara. So akwai irin wannan alamomi haka da za ka gaya wa masu kallon mu?
Eh, eh, kamar yadda ka sani duk wani cuta na da alamomin shi.
Eh. Allah sarki.
To amma akwai cutuka da alamomin su ke ɓoye wanda muke kiransu asymptomatic.
Allah sarki. Eh.
Kana da shi amma baka sani ba.
Amma ba sani.
To wannan cutan hawan jini na daga cikin irin wannan cutukan. To amma akwai alamomin da za mu iya gane.
Eh.
To menene alamomin da za mu iya gane su?
Na'am.
Daga cikin babban alamomi da mutum zai iya gane cewa ya kamu da cutan hawan jini shine zai ji yana yawan samun ciwon kai.
Hawan jini, na'am. Na'am.
Ciwon kai da take san saman ƙeya, ko kuma ciwon kai kafin a kai ƙeya, wanda ake kiran shi sub occipital.
Okay. Na'am.
To
Wato yanzu ciwon kai dai, amma ya zamto ciwon kan nan wato ya fi dangana da ɓangaren ƙeya kenan.
ƙeya kenan.
Aiwa.
To bayan aka kuma ciwon kan zai kasance da safe sosai sosai, can zuwa yamma sai ya ragu.
Allah sarki. Na'am. To.
To kaga wannan alama ce babba da ke nuna cewa menene akwai hawan jini.
To, na'am. Akwai hawan jini. Wato mutum ya fara zargin hawan jini idan ya fara ji.
Cewa ai na kamu da ciwon hawan jini.
Allah sarki.
Sannan bayan aka mutum zai dinga yawan jin jiri.
Eh. Wato kamar jin kenan.
Wani lokaci sai ga wani lokaci yana ga abubuwa bibbiyu aka, ko kuma yana gani irin wani irin kallo aka.
Allah sarki. Eh.
Sannan wani lokaci zai dinga ji kamar yana ji yayi amai, ko har ya kai shi ga wani lokaci ya amai.
Eh. Zuciyar shi na tashi kenan.
Tashi kenan. Domin menene? Yayin da cewa menene ƙarfin jini na kai in ya karu, to shi ma yana sa mutum ya amai, wanda ake ce increase in intracranial pressure.
Aiwa, wato ƙarfin da jini ma ke shiga cikin ƙwaƙwalwa idan yayi yawa wato zai iya jawo wannan matsaloli.
Eh, kamar yadda ne kamar yadda muka sani a cikin ƙwaƙwalwa da cikin zuciya akwai magudana a cikin ƙwaƙwalwa, ita ce take kula da mai amai kansa, vomiting center da ake ce mata.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
To daga gurin kaga za ta menene, za ta ingaza gurin, sai kaga mutum ya ga me yana jin amai, ko kuma ma yayi aman.
Allah sarki. Yana jin amai. Na'am. Na'am.
Bayan haka kuma sai mutum zai dinga ji cewa in yayi wani aiki kaɗan ya ɗan motsa sai gaji ya ji ya gaji.
To, wato shi ba wani babban ma'aikaci ba, bai wani aikin ƙarfi ba amma ya gaji.
Ba bai yi wani aiki ba amma sai ji mai sai ji gajiya.
Ikon Allah. Na'am.
To bayan haka kuma wani lokaci ka ga mutum ya zo na sai ya dinga ji kamar zuciyar shi na buga, kamar yana jin bugawan zuciyar shi, wanda ake ce palpitation.
Eh. Wato zai ji kamar ana dako ƙirjin shi ta ciki kenan, ta wajen zuciyar shi.
Eh, aiwa, kamar ana daka wannan ƙirjin shi ta ciki. Wani lokaci kuma sai ya ji wani ciwon ƙirji na kama shi, wanda menene sanadiya ne cewa wannan guraren da jini guni yake zuwa bai samu ya je ba, wanda ake ce ischemia.
Allah sarki. Okay. Na'am, wani wato alamu ne cewa to in ma jini baya kaiwa wani ɓangare, in ma jinin da ke kaiwa ya kasa.
Eh, bai ya kasa.
To, ikon Allah.
To wayannan su ne wasu alamomi da mutum ya gani to maza maza sai ya je ga likita.
Eh, na'am. A gaskiya da fatan kan masu kallon mu sun yi lura da wannan wato alamomi, saboda mutum da ya fara jin su ko kuma wasu daga cikinsu, gaskiya ya maza ya je ya tuntuɓi likita saboda ya zargi ciwon hawan jini.
Na'am. Na'am.
Lallai wannan bayani ne mai matuƙar muhimmanci kuma mun gode ƙwarai da gaske. Sannan sai kuma wato da yanzu bayani abin da ya shafi wato yadda za a shawo kan wannan matsala. Misali kamar yadda ka yi bayani, jin daɗi, tunane-tunane, talauci. To wato muna ɗan neman ɗan ƙarin bayani, to ya za a yi wato a shawo kan matsalar?
Ta inda zai zamto wanda yake da ita ya zai yi wato ya samu ya shawo kanta, sannan kuma wanda ba shi da ita ya zai ya kare kanshi daga kamuwa daga wannan cuta?
Eto, daga cikin hanyan shawo kan kowane irin cuta akwai abin na likitoci suke ce early detection.
Eh. Na'am, wato ganowa da wuri.
Ganowa da wuri shine ka gane cewa ai kana da wannan menene cutan.
Na'am. To kaga mu kaman ƙasashe masu tasowa zai wuya ka ga mutum ya tashi ya tafi wurin likita. Kaga kaman ƙasashen da suka ci gaba, mutum ko ya ɗan ji ciwon kai ko kuma ko ya ɗan ji wani ɗan motsi kai ko tashi yayi da safe ya ji ba yadda ya fara tashi ba, sai ga yayi maza ya tafi wurin likita.
Na'am. Na'am. Sosai sosai, saboda su menene matsalan su suna da wayewa.
Mu eh na'am. Tabbas.
Gwamnatin suna wayar da kansu. Suna da menene yani ilimi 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 iri-iri wanda ke nuna mutane muhimmancin lafiya.
Na'am. Ilimi ilmantarwa, Allah sarki. Mu kuma nan sai ka ga wani sai ma ya faɗi lokacin sai a tashi a tafi.
To ka gani. Kuma in ka duba nan mu nan ƙasashen Afirka, mutum baya zuwa asibiti sai ciwon nan ta faɗar da shi ko ta kaɗar da shi sai an makara.
Allah sarki. Eh. Allah sarki. Wato an makara kenan.
To haka kafin ya tafi sai ka ga mai ciwon ta riga ta mai illa.
Allah sarki. Gaskiya wannan kuskure.
To farko abu shine muka ce gano ciwon cutukan nan da wuri, khasatan ciwon hawan jini.
Na'am. Hawan jini.
To bayan aka kuma akwai abin da Turawa suke ce lifestyle modification.
Eh, wato canza salon rayuwa.
Canza salon rayuwa. Kaga ya kasance mutum yana motsa jiki aƙalla a ce sau uku a sati.
Sosai. A sati.
Minti 20 20 sun ishe shi.
Kaga ba yawa, ka ɗan tashi kai gudu can ka dawo ko ka ɗan yi.
Ba wani yawa. To ka gani wannan zai taimaka mai saboda zai taimaka wannan kitsen ba za ta mene ba zo ta wannan toshe magudan jini ba.
Allah sarki. Na'am. Allah sarki. Kuma a maimakon kitse wato ya taru a cikin jiki, sai zamto wannan motsa jikin hanyar ƙona wannan kitse ne na cikin jiki.
To kaga ba zai taru ba. Hanyar ƙona wannan kitsen kenan.
Allah sarki.
To kaga bayan aka kenan.
Na'am.
Bayan aka na biyu shine ya kasance ya daina cin gishiri da yawa kamar da muka yi bayani a baya.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Sannan bayan haka kuma duk waƴansu abinci, su waƴansu abinci na kitse da na siga da yawa sai ya rage su.
Ballantana kwanan nan da za ka ga irin muna da manya-manyan gidajen abinci, kaga an sa kitse, an yi kaza.
Gidajen abinci kaga mutum ɗaya nama, naman shanu, naman kaza, naman rago, suya, bala, to kaga duka wannan sai a rage shi
Gaskiya. Sai ga mutum ɗaya an sa mai wajen kwano 5 a gaba, abinci daban-daban.
a gaban su. Kaga wannan duka wannan ba shi da amfani ga rayuwar ɗan adam.
Allah sarki. Na'am.
To kaga wannan kenan.
Wannan ga mai jin daɗi kenan.
Ga mai jin daɗi kenan.
To shi kuma talaka ko akwai wata hanya da zai iya kare kanshi?
Sannan kuma bayan aka har ga mai jin daɗin har ga talaka.
Na'am. Eh.
Kaga akwai menene sinadarin su abinci iri-iri wanda suke da wani mada a cikinsu da ake kiran shi potassium.
Na'am. Na'am. Wato sinadarin potassium.
Sinadarin potassium.
Ikon Allah.
To ya kamata mutane su ta ƙoƙari suna cin irin su ganye, su zogale, su salata, su ayaba, su lemu da mangwaro.
Su kayan marmari kenan.
Kayan marmari dai.
Allah sarki.
To kayan marmarin nan suna da amfani sosai a jiki.
Na'am. Kuma za ka ga ballantana mu a wuraren mu suna da wahala, ba suna sauƙin samu, ba su da wahalar samu.
Suna da sauƙi amma kaga ka kasancewa mutane ba su sani ba, to sai kaga ba su amfani da shi.
Gaskiya wannan kan gaskiya ne.
To sannan kuma masu shan giya sosai
Su rage ta ko su daina ma in zai yiwu.
su rage ko kuma su daina, shi yafi alkhairi gare su.
Na'am.
Ba wai rage shi ba, su daina shi yafi alkhairi gare su.
Allah sarki.
Saboda su Turawa za ka ga su ce ai shan giya kaɗa a mu ga mu a matsayin mu na musulmai da mutane masu addini da al'ada da muka sani, barin shi shi yafi alkhairi.
Na'am. To lallai kuwa mun gode ƙwarai da gaske likita, kuma muna maka godiya da ba mu wannan lokaci da kai. Masu kallon mu, wato kusan lokaci ya mana halinsa, kuma a nan za mu dasa aya akan wannan shiri na rigakafi ta fi magani. Da fatan mun ƙaru da ilimin da muka samu, kuma za mu yi maza wato mu garzaya mu tafi wurin likita wajen gano yadda halin da jininmu yake ciki da zuciyarmu suke ciki. Allah ya taimake mu, Allah ya kuma ya sa mu dace. Saboda haka a nan za mu sallama da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العفو منك إلهي والذنب جاء مني. العفو منك إلهي والذنب جاء.